إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Asabar 18 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1443, wanda kuma shine ya zo daidai da 18 ga watan 6 miladiya ta 2022. Karatunmu na littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi, mun da kuma gana akan babu ma ja'a fi ibadati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma da taimakon Allah mun yi hadisi kusan uku ko huɗu ne ma. Za mu tashi haddasana Qutaybah bin Sa'id an Malik bin Anas wa haddathana Ishaq bin Musa al-Ansari qala haddathana Ma'an an Malik an Makramah bin Sulaiman an Quraib an Ibn Abbas. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma kani a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abbas ya ba wa Quraib labari cewa annahu akhbarahu annahu bata inda Maimunata wa hiya khalatuhu. Dan Abbas ya ce ya kwana a wajen innarsa Maimuna bintul Harith, matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kala yake cewa fa daja'atu fi ardil wisadati. Da naje gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam zan kwana a ɗakin innata, yar uwar mahaifiyata, ya ce sai na zo na kwanta a gabar filo. Filo akwai inda yake da tudu, to ƙasa inda filo ya sloping ɗin nan ƙarshen sa na ji sha'aradul wisada, kinan gabar filo, kinan ƙarshen filo. Wa taja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi duliha. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kwanta a saman filon. Fanama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kwanciyar tashi da yayi ke da wuya sai bacci. Hatta idan tasafa lailu, ya ce har sai da dare ya raba gida biyu, aw qablahu bi qalilin, ko kuma kafin dare ya raba biyu da kaɗan, aw ba'dahu bi qalilin, ko bayan dare ya raba biyu da kaɗan. Fastaiqaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya farka a wannan bacci da ya fara yi. Faja'ala yamsahu an-nawma an wajhihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake goge bacci a idansa, yana goge idansa, yana mutsukawa, yana tafiyar da bacci. Thumma qara'a al-ashr al-ayati al-khawatim min surati Ali Imran. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta ayoyi 10 da ke ƙarshen surati Ali Imran, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari al-ayati lil albab, zuwa ƙarshe. Thumma qama ila shannin mu'allaqin. Mazala sai tashi zuwa wata tsohuwar salka, jakar fata tsohuwa da ake zuba ruwa, wadda an rataya ta a jikin garun ɗaki. Fatawadda minha, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya saukar da ita, yayi alwala da ruwan da ke cikin wannan tsohuwar salkar. Fa ahsana alwudu'a, maiki sallallahu alaihi wasallam ya kyauta alwashi mai kyau, ya wanke ko ina mai kyau, ya ciccu da gabobinsa gaba ɗaya. Thumma qama, Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan sai ya tashi ya tsaya, yusalli, ya fara sallah. Qala Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas sai yake cewa fa qumtu ila janbihi, sai na tsaya ni ma a gefen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu al-yumna ala ra'si. Da na tsaya, dan Abbas kamar da riwaya cikin Sahih Bukhari ta tabbatar, da ya tashi tsayawa sai ya tsaya a hagun Annabi. Da haka sallallahu alaihi wasallam sai ya daura hannunsa al-yumna, hannunsa na dama, Ala ra'asi, akan akaina, akan Abdullahi dan Abbas. Summa kaza bi uznai, sai ya kama kunnina al-yumna, kunnina na dama, fa fatalaha, ya jawo ni, fa salla rak'atayn, manzo Allah yayi sallah raka'a biyu. Ibn Daqiq da cikin Ihkamul Ihkam da Ali Bassam a cikin Taysir al-Allam, wannan hadisin da yake na cikin Umda, suka ce zahirin abin da za mu fahimta shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yaji Abdullahi dan Abbas ta ɓangare guda biyu. Ko dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannun shi ta dama yayi haka ya kama kunna Abdullahi dan Abbas ya jawo shi, ko kuma yayi haka ya kama kunna Abdullahi dan Abbas ya jawo shi. Amma abin da zai fi shahara wajen malamai wanda suka fi rinjayarwa shine wucewa ta gaban mai sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Inda zai kama kunnen shi ya jawo shi ta gaban to Abdullahi dan Abbas ya wuce ta gaban mai sallah. To abin da malamai suka fi rinjayarwa shine ta baya manzo Allah ya kama kunnen shi na dama haka ya jawo shi ya dawo da shi gefen sa na dama. Fa salla rak'atayn, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci raka'a biyu, summa rak'atayn, sannan ya ƙara wasu biyun, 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 summa rak'atayn, sannan ya ƙara wasu biyun. Haka manzo Allah ya yi su bibbiyu har sau shida, kenan 12. Qala Ma'an, rawin hadisin Ma'an da ya rawaito daga Malik, sai yake cewa sitta marratin, manzo Allah ya yi bibbi bibbi na har sau shida. Thumma autara, daga nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya wucirin sa. Thumma qaja'a, manzo Allah daga nan sai ya kishingida, ya samu waje ya kishingida ya kwanta, hatta ja'ahul mu'adhdhin, har sai da mai kiran sallah ya zo mai, fa qama fa salla raka'atayn khafifatayn. Daga nan kuma manzo Allah da mai kiran sallah ya zo ya ce mishi alfijir ya fito, lokacin sallah yayi, manzo Allah sai ya tashi ya sallaci raka'a guda biyu amma masu sassauci, kenan gajejjeru ba masu tsawo irin yadda sabon qiyamul layl ba. Thumma kharaja fa salla subha, daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita masallaci ya sallaci sallar asbahi. Anan malamai suka ce akwai wani abu da muke iya ɗauka wani hadisin da yawa. Abu na fari shine duka abin da shari'a ta tarar da mutane suna yi, matuƙar shari'a bata hana ba, to amfani da wannan abin yana nan ababin ja'izi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah haddada hududan, Allah masarki ya yi muku wasu iyakoki kada ku tsallake su. Wa halala haraman, Allah ya haram, ya halala halalan, Allah ya halatta muku wasu abu halali ne. Wa harrama haraman, Allah haramta muku wasu abu haramun ne. Wa sakata anil ashiya, akwai abubuwan da Allah ya yi shiru a kansu. Wannan abubuwan da aka yi shiru akai ba wai Allah ya bai sai ba wai gayar nisiyan ba fa Allah manta yi ba. Fala tabhasu anha, kada ku ci za ku dinga bincike kuna ƙwaƙulo. To yanzu mai matsayin kwanciya a fulu, garin bincikenka da kwakulo kwakulanka sai Allah ya ce to haram ne kwanciya a fulu. Manzo Allah ya sa yake cewa daga cikin mutane mafiya azaba a ranar kiyama shine mutumin da sanadiyar tambayarsa da kwakula kwakulansa ya kwakulo mutane abin da da halal ne aka haramta musu. Wannan yasa malamai suke cewa kwanciya akan filo mubahi ne, da haka mubah ne, babu laifi, babu lada, ba wani, dan al'ada ce kawai. Idan mutum yayi bai da wani lada, idan mutum bai yi ba bai da wani zunubi. Shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba kwanciya a filo, dan ko bulaguro zai yi akwai mai rikan masa filo. Ya fi son zai kwanta ya dan tada kai hakan nan kaɗan. Annabi yana son kwanciya a filo. Wannan malamai suka ce mubahi ne kwanciya a filo, babu kuma ya halatta, al'ada ce wadda kuma bata ci karo da addini ba, dan Allah sarki bai hana ba. Malamai suka ce idan mutum zai yi sallah, kaman Ibn Daqiq al-Eid a cikin Ihkam ya tattauna wannan matsala cewa idan mutum ya tashi yin sallah, mamunsa mutum ɗaya ne, sai ya zo ya tsaya a gefen shi na hagu, sai aka yi sallar a haka, to shin ya matsayin sallar wannan mamun, ta yi ko bata yi ba? Maganar da malamai suka fi rinjayarwa shine suka ce sallar ta yi tare da karhanci. A hakan ma fa idan ma limamin ya sani kuma mamun ya sani, ni liman na san cewa a ne kamata a tsaya, mamu ya san a ne kamata ya tsaya in daga ni sai shi ne, amma mamun sai ya zo ya tsaya a nan, ban hana shi ba, ni ma na bar shi ya tsaya a nan, shi ma ya tsaya a nan, muka sallama haka, sallar ta yi, amma an aikata makaruhi. Ba za a ce wai dan ya tsaya a hagu na sallar ta lalace ba, ai bai daga shafin da yake bata sallah ko.
Da haka sallah ta yi amma da karhanci. Idan kuma shi limamin ma bai sani ba, mamun ma bai sani ba, sallar ta yi bila karaha saboda ba su sani ba tukunna. An gane? Da haka sallah tana inganta ƙwarai da gaske. Malamai suka ce yanzu idan mutum kuma ya jera da matarsa suka yi sahu, matarsa ce ko muharramarsa ko mamarsa ko ƙanwarsa ko yarsa, suka haɗa digadigai aka da sahu a daidaita a daidaita aka daidaita, shi ya ɗauka ana haɗa sahu da mace, suka daidaita. Ba da suka tashi daidaita amma kuma sai aka kuskure, kuma matan ma sai ta tsaya a hagunsa. Kuna sannan? Kuskure biyu ba? Gashi ya jera sahu da mace kuma ta tsaya a hagu. Suka sallar ta yi ko ba ta yi ba? Nan ma suka ce sallar ta yi ma alkaraha ta yi. Hasali ta mace ba ta jira namiji, dama a baya take tsayawa. Za ta tsaya a bayan ka, nisantan ka a baya, ba ta zuwa kusa da kai ma, ba za ta kusa da kai ba. Imam Shafi ya ce amma kuma idan fa a daidaitawa da suka yi, suka haɗa jiki, suka haɗa diga digi da diga digi, sai ya ji wani abu, to wannan kuma yana kaiwa zuwa ga in wani abu ya fita a jikin sallar ta lalace. An gane? Amma abin da suka aikata sallah ta yi ma karaha. A wannan yake ƙara tabbatar mana idan mutum zai bi liman sallah, to abin da yake kanka idan kai kaɗai ne zaka bi liman sallah shine zaka zo ku jera ne kai da liman. Daga lokacin da kuka zama biyu, an wa Ibn Baz tambaya cewa lokacin da muka jera ni da liman, gani ga liman ko gani ga mamu, mun fara sallah sai wani ya zo zai jona mana. Kaga yanzu abin da shari'a ta ɗora mana shine limami zai yi gaba, su wayannan mutane guda biyu sun fara zama jam'i sai su kuma bayana. To yanzu liman ne ya kamata ya yi gaba ko su mamun ne ya kamata su yi baya? Muna gane ba? Yace fi hadal amru si'a. Ibn Baz ya ce wannan al'amarin na da yalwa. Idan a gaba ne ake da waje liman sai ya gaba, idan a baya ne ake da waje mamun sai su yi baya. Shari'a bata ce wai dole dole liman ne zai gaba kuma mu ne zai yi baya ba, inda ake da yalwa kawai nan za a yi. Yanzu idan ya zama limamin in ne gaba ba ma inda zai soya dan zai hadda garu ne, to sai na zai yi gaban. Da kuma mamu kuma inda yake dama a jikin katanga suke suka kafa sahun nasu, to ina za a ja shi, a ja shi je ina babu, to a nan limami sai yi gaba. Allah ya sa muna ganewa. Sannan ya halatta dogaro na hadisin, ya halatta a yi sallar farilla da alwalad da aka yi ta domin yin sallar nafila. Ya halatta. Kaga yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam alwalad da yayi daga wannan salaka da take rataye alwala ce domin yin qiyamul layl. Qiyamul layl nafila ce. Zamu zo mu ji yanzu shine case ɗin mu na yau tukunna ma. Zamu zo mu ji shi qiyamul layl a wajen manzo Allah wai ya take tukunna. Ita wannan sallar da manzo Allah yayi ya halatta kenan ayi sallar nafila, ayi sallar farilla da alwala da aka yi domin yin sallar nafila. Ko da kuwa matsayin matakin sallar ɗaya tafi ɗaya. Kaga matakin sallar farilla ai ya fi matakin sallar nafila ko? To amma alwalar da kai domin yin sallah ƙarama nafila ya halatta kai sallah babbar ita farilla ya halatta. Tunda alwala iri ɗaya ce, komai iri ɗaya na daga shawar da malamai suke cewa shari'a ta mana wani tsari. Allah ya riga ya san abubuwa da yawa za su faru, dama Allah ya san komai. Shi yasa yayi abubuwa suke da tsari a musulunci bai ɗaya. Da sallar da alwalar farilla za ka yi nafila, da alwalar nafila za ka yi farilla. Shi yasa ba a ce ga tsarin alwalar nafila ga tsarin alwalar farilla ba, duk sai zama alwala ta zama iri ɗaya gaba ɗayanta. Ta yadda ma an kai ta wannan ya halatta kai wannan sallar ita, in kai na wannan ya halatta kai wannan sallar da ita. Hakan nan wanka ma ya zama duk wankan iri ɗaya ne kawai. Kai za ka yi wanka ka tafi sallar juma'a. Shi wannan wankan ne shi da irin shari'a sai ake a janaba. Kana da janaba kuma za ka tafi sallar juma'a, wanka ɗaya kawai za ka yi. Malamai suka ce hikimar da ya sa wankan ma gaba ɗaya zama iri ɗaya kawai. In kai guda ɗaya kawai shi ne ya wadatar maka duka. Kawai sai kai guda irin niyya guda biyu sai ka je kai sallar ka. Allah ya sa mun gane. To a cikin wannan sallar mun kula akwai wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama kunna Abdullahi dan Abbas. A ruwayar Abdullahi dan Abbas ya ce har ma a wata ruwaya ya kama kaina. Da ya kama kaina ya sako da hannunsa kunne na. Abin da ya faɗa ba qala Ibn Abbas yake cewa fa qumtu a ila jambi fa wada'a Rasulullahi sayyadahu al-yumna ala ra'si. Manzala ya daura hannunsa na dama akan kaina. Thumma akaza bi uzni, manzala sai ya sako da hannun shi ya kama kunne na. Annabi ya daura hannun sa akan Abdullahi dan Abbas, ya sauka da kama kunne, ya ja Abdullahi dan Abbas, ya dawo da shi gefen dama, ya tsaye da shi. Wannan ya nuna kenan yin aikace aikace a cikin sallah bai bata sallah. Amma aikin malamai suka ce wani irin aiki?
Annabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Qurtubi a cikin Al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, Abu Abbas Al-Qurtubi yake cewa idan muka ce duk malaman da za su iya cewa sun wa iyakar adadin motsi ko aiki a cikin sallah ga ai adadin da yake bata sallah, ya ce ana buƙatar su kawo hujja ko dalili. Me yasa? Yace saboda hadisan manzo Allah su za su musu maraddi. Yanzu misali ga wannan hadisin aiki ne, annabi yayi aiki a cikin sallah ko? Akwai hadisin Umama bintu Zainab. Umama irin na Zainab, matar Abul As ibn Rabi', yar manzo sallallahu alaihi wasallam, wadda annabi yana yin sallah da tana hannun annabi. Manzala idan ya tsaya sallah zai fara sallah sai ɗauke ta haka, yayi karatun sallah tana hannunsa. Idan zai yi ruku'u ya ajiye ta, idan zai tashi daga ruku'u ya ɗauke ta, idan zai yi sujada ya ajiye ta, in yayi sujada zai tashi ya ƙara ɗaukan ta. Haka manzo Allah yake sallah ita daga farkon sallah har ƙarshe. Wannan aiki ne ko ba aiki a cikin sallah ba? Aiki ne. Akwai da manzo Allah Abu hadisin Abi Huraira yake koya wa sahabbai sallah, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hau saman kan mimbarin sa, ya ce ku kalli sallata dan ku koyi da ni. Manzo Allah ya kabbara, yayi karatu akan mimbari, yayi ruku akan mimbari, da zai sujada faraja qahqariyun, manzo Allah sai dawo da baya da baya da baya da baya, ya sako ƙasa, yayi sujada, ya warware sujada, ya ƙara komawa kan mimbarin sa. Aiki ko ba aiki ba? Aiki a cikin sallah. Hadisin na Aisha radiyallahu anha take cewa manzo sallallahu alaihi wasallam idan yana sallah wani lokaci nakan zo ƙofar ɗaki a kulle sai in kwankwasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tattaka daga inda yake, dama ƙofar ɗakin manzala tana kallon alƙibla, sai manzala ya tattaka ya tattaka, sai ya je ya buɗe mun ƙofa, ya yi ribas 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 kuma ya dawo inda yake sallah. Duk yana sallah. Muna ganewa? Wannan hadisan yasa malamai suka ce to alharakat, motsi da aiki a cikin sallah kenan bai bata sallah. Yaushe ne za ka yi motsin da zai iya lalata sallar ka? Yaushe ne? Akwai adadin motsin da in kai shi zai bata sallah. Malikiya suka ce ba a so ka yi motsi sama da guda uku. To amma mun faɗi cewa Abu Abbas al-Qurtubi ya ce ana buƙatar su kawo dalilan, babu inda iya shari'a ta iyakance. Akwai motsin da annabi yake yafi guda uku. Yanzu tafiya da manzala hadisi na Aisha ya tafiya dawo ai yafi motsi guda uku. An gane sannan kuwa? Da aka iyakance shi da motsi guda uku bai da wani madogara a cikin addinin musulunci. Malamai suka ce shi motsi a cikin sallah idan buƙata ta kama al'amari ne ja'izi, ba matsala, ya halatta. In dai buƙata ta kama a yin, kamar yanzu gashi nan buƙata ta kama, ya halatta a yi wannan, babu komai. Ceton rai ya halatta a yi shi ana sallah. Yanzu ka kabbar sallah kana sallah sai ga wani yaro ya zo zai kunna wuta, ko ya zo zai fada rijiya, ko zai fada kwalbati, ko zai shiga gaban mota ko na baka, kana sallah sai kai sauri, matuƙar ba kauce alƙibla ka je ka kamo shi. Daga kamo shi ka dawo da shi ka ajiye shi, duk kana sallah babu ne samu sallar ka. Abinda kawai yake bata shi ne zama ka juya ka kauce alƙibla, shine yake bata sallah. To malamai suka ce duk motsin da zaka yi a cikin sallah matuƙar buƙata ce ta kama ta sa kai wannan motsin, suka ce bai bata sallah. Daga lokacin da kai mai sallar, duk wanda yake hango ka daga nesa in yaga kana wani aikace aikacen ba zai yi tsammanin sallah kake ba, motsin ya fita a harkar sallah, to yanzu a nan sallar ta riga ta lalace. Mutum ne yanzu kawai ya hango mace daga nesa, ya shigo gidanta, ta sa tukunya gaba tana ta haka, tana tuka tuwo. Yanzu wannan da Allah mutum zai kalle shi tana sallah kuma? Babu ai. Mutum ya hango sai samu kana ta rubutu, busy kana ta rubutu. Yanzu wanda gaci sallah kake yi kuma kawai da a cikin sallah kake wannan, a nan sallah ta riga ta ɓace. Mun fahimta kuwa? Wannan ne martaba da malamai suka aje. Al-Hafiz al-Aini a cikin Umdatul Qari sharhin Sahih Bukharin sa shi ma yayi wannan magana doguwa kan adadin motsin da yake kaiwa zuwa ga har matakin da zai bata sallah. Yace sai lokacin da ya fitar da mutum a hayyacinsa na sallah, ya zama ya fita a layin sallah ya kuma wani abu daban, shi karan kansa ma ya san yanzu abin da yake, ko shi aka ce sallah yake ce a ba sallah yake ba, to a nan sallah ta riga ta lalace da kanta. Bai bukatan kuma ya ce sai ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, a motsin kawai ya bata sallar. Muna ganewa? Da aka ba wani sallama da zama sallar ta riga ta lalace, sai gina sabuwa a kanta. Game da qiyamul lailin annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai tattaunawa da malamai suka yi game da matsayin qiyamul layl ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shin wai qiyamul layl a wajen manzo sallallahu alaihi wasallam farilla ce ko ba farilla bace? Duka bangarori guda biyu na malaman nan da suka kalli wayannan hadisan cewa manzo Allah kullum sai ya yi qiyamul layl, wanda suka ce farilla ne sun kafa hujja aya da ke cikin suratul Isra 79 da Allah ya ce minal layli fatahajjad bihi Nafilatan laka. Kaga wannan wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan laka, suka ce fa'un da ke wajen fatahajjat fa'ul amri ce, da aka wajibci kina kan manzon Allah. Wanda suka ce wajibi ne shine hujjar su. Suka ce kuma inda Allah ya ce nafilatan laka, inda Allah ya ce nafila a wajen manzon Allah ba yana nufin nafila wadda take kishiyantar makruhi ba. Kenan ba wai nafila a babin sunna ko mustahabbi ko mandubi ba, wannan Allah yake nufi a wajen ba. Mun gane? Wanda suke ganin a'a nafila ce, suka ce a'a tunda Allah ya ce nafilatan laka, kenan nafila ce da kasan zaka yi rawatib, zaka yi sallar duha, zaka yi wutiri, su ma kowa da wannan ayar ya kafa hujja. Muna gane ba? Malaman da suke ganin cewa umarni Allah ya bashi tahajjudi, yayi qiyamul layl, umarni Allah ya ba manzon Allah, kuma qiyamul layl akan manzon Allah wajibi ne. Suka ce bayan nan da Allah ya ba manzon Allah umarni, akwai ayat da cikin suratul muzammil, aya ta farko da Allah ya ce ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Ya kai wannan annabi da kake lulluɓe, tashi, qumil layl, tashi kai wa tsayuwar dare, illa qalilan, sai dan kadan zaka rage. Anan kaga tashi umarni ne. Ka gane ya zo da sigar amri, a fil amri ne, tashi umarni aka ba manzon Allah ya tashi yayi. Sai suka ce nan ma yana na wajibci ne, kuma ba a samu wani abu da ya zo daga nassin shari'a wadda ya goge wajibci akan manzon Allah ba. Aka ce musu to wannan kalmar da Allah ya ce wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan, ya za ku yi da wannan kalmar nafila? Suka ce to ai nafila a Qur'ani ba tana nuna nafila da sunna mustahabbiya ba ne, ba wannan kina ba, tana nufin abu ya zama dole ne ma akan ka, ko kuma Ubangiji ma ya ƙara maka wani abu akan abin da ya baka, ƙara maka Allah yayi. Da Allah yake magana Annabi Ibrahim sai ya ce wa habna lahu ishaqa wa Yaquba nafila. Allah ce sai muka ƙara wa Annabi Ibrahim bayan mun bashi annabi Ishaqa da annabi ya sai muka ƙara mishi Yaquba a matsayin ƙari. Annabi Yaqub dan Annabi Ishaq ne. To Allah yana ba mu labarin Annabi Ibrahim sai ya ce da muka ba wa Annabi Ibrahima da Annabi Ishaq, Allah ce sai muka ba shi ƙarin jika ma da ransa ya gani, Annabi Yaqub baban Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam. Ka kalmar zuwa shine nafila, kinan ziyada. Kenan wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba ziyadatan. Mun ƙara ma Annabi Ibrahim da annabi, mun bashi da Annabi Ishaq, sannan mun masa ƙarin kyautar ɗa kuma Annabi Yaqub, dan ɗan ɗanka ɗanka ne. Da haka kenan nafila a wajen shine ziyada. Sai suka ce to ai Allah yana nufin wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka, ai ziyadatan laka. Kai ya Muhammad an ƙara maka wata sallah daban wadda ba a ƙara wa al'ummarka ba, amma kai a kanka ƙari ne, kuma ƙari ne aka ɗora manzo Allah dole sai yayi. Fani ma kuwa? To Allah ya sa mun gane. Sannan suka ce dukan wani mutumi mu riƙe da yake yin sallar nafila a rayuwarsa, nafilan nan tana masa aikin kankarar zunubai ne. Mun karanta hadisi ne akan qiyamul layl ko satin can da ya wuce. Muka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ba ku da sallah wadda mukaffiratul lidhunub, tana kankare muku zunubai, tana kusantar da ku zuwa ga Allah. Yace qiyamul layl sallar dare ko duk wanda ya sallar dare qiyamul layl daga bayan isha inda kai sallah tana kankare maka zunubanka ne. Shi manzo sallallahu alaihi wasallam ba yi da zunubin da za a kankare masa ai. Inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah ya gafarta masa zunuban da zai da yi a baya in ma yayi, da ma wanda zai yi a gaban in zai, an riga an yafi mai. To tunda bai da zunubi ko ɗaya, shi ne qiyamul layl kuma me za ta masa kafara? Akwai? Babu ba. Sai suka ce tunda babu kafara da za ta masa, shi qiyamul layl a wajen manzo Allah ziyaratu darajat ne, ƙara wa annabi daraja ne. To kuma dama su ake kullum daraja ta ƙara a matsayin sa na annabin Allah, duk abin da zai ƙara manzon Allah daraja akan shi yana iya zama dole. Mana an gane karatun nan kuwa? Ana ganewa kuwa? Yawwa, wata matsala ce da ya kamata mu warware sosai. Sannan jiya da Mujahid yake cewa duk wata sallah in banda sallar farilla, duk nafila da kake yi kai, duk wani nafila an banda farilla tana kankare maka zunubai, tana ma aikin kusantar da kai Allah kankare maka zunubai. Yace amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a karan kansa nafilarsa Ba zunubin take kankare masa. Qurbatu ila rabb wa ziyaratun fi darajatihi. Yace nafilar manzon Allah tana ƙara masa daraja ne a wajen Allah da ƙara kusantar Allah. Da haka babu zunubin da ma za ta kankare masa. Akwai magana da aka samu daga Abi Uthman an-Nahdi, yake cewa da Allah yake cewa min al-layli fatahajjar bihi nafilatan laka, ya ce la takunu nafilatul layli illa lin-nabi. Babu wanda yake yin sallar dare, qiyamul layl, ta zamanto masa nafila kadai sai manzon Allah. Kadai annabi da yake zamanto masa nafila. Abin da yake nufi shine kai yanzu idan kai sallar darenka, yanzu na tashi a nan sai na je ne qiyamul layli na. Idan na qiyamul layli na, ita wannan sallar, zinuban da na yi a rana, zinuban da na yi da rana kafin zuwa daren nan, Allah madaukin sarki zai ɗauki wannan sallar nafilan sai a kankare mun zinubaina da su. Tana nan ko bata nan? Kenan bata nan, saboda ta yi aikin goge mun zunubaina. Muna ganewa? Wani ya taɓa za sama Al-Hasan al-Basri, ya ce ya Hasan al-Basri, wallahi in na kwanta bana ya tashi yi qiyamul layli. Yace da ya zaka qiyamul layli dama? Yace ban gane ba. Yace Yesu sai mana. Ta ya zaka yi tashi kai qiyamul layli? Yace idan da rana ka cika da sabo, Allah ba zai bari ka tashi da daddare dan ka kusance shi ba. Idan kana so ka lazimci qiyamul layli, to ka rage sabon Allah da daddare, sai ka samu daman tashi kai qiyamul layli. Muna ganewa kuwa? Da haka kenan duk wani bawa da yake sallar dare, aikin sallar daren sa, qiyamul layli sa, aikin cikin shine tana kankare masa, kamar da mun karanta hadisin Abi Dawud satin da ya wuce, tana kankare masa zunubai da aikata tsakanin shi da ubangijinsa. To amma shi manzala da bai da zunuban, shi take wa aikin da kai kake tsammanin nafila din. Mun gane? Kai a wajen kana cewa na yi abu ya zama min ƙari akan farillata, da haka ƙarin yana nan, to ta manzon Allah ce sallar take nan. Kai taka din ta goge zunubanka. Ka ce an yi cancellation, 2 cancel 2 kenan, nafila cancel zunubi. Ko mun gane kuwa? Eh, mathematicians, sorry, mun shiga gonar kaɗan. Eh fa, akwai maganar Abu Umama yake cewa idza wada'ata at-tuhur mawadi'ahu, ya ce duk lokacin da ka zo ka ajiye abin alwalarka, salkar alwalarka ko butarka a wajen da zaka yi alwala, ka ajiye sa, ya ce fa in qumta tusalli, kai alwalarka, ya ce idan ka tashi kana sallah, kanat laka fadilatan wa ajran, to kana da wata falala a wajen Allah kuma kana da lada a wajen Allah. Wani mutumi sai ya ce ya Aba Umama, a rayata in qama yusalli takunu lahu nafila? Idan yanzu mutum ya tashi yana sallar nafila, wannan sallar da yake zai samu ladan nafila, tana nan a matsayin ta nafila? Qala la, ya ce a'a. Innaman nafilatu linnabi, ya ce nafila wanda yake sallar nafila ta tsaya a matsayin ta na ƙari, a matsayin ta na nafila a bayan farilla, ya ce manzon Allah ne. Fa kaifa yakulu nafila? Abin ma yake ce ya za ta zanto mishi lafiya, wa yas'a, ta ya za ta zanto mishi nafila, wa yas'a fi dhunubi wal khataaya, kullun yana cikin aikata zunubi da sabawa Allah, ta ya za ta zanto mishi nafila? Za ya aiki da ita wajen a kankare masa zunubai ne. Bayan wannan tana maka wani aiki na facin farilla. Shi yasa manzon Allah ne za a je kiyama a ga nafila shiga ta nan. Man sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisin Tirmidhi, idan aka tashi kiyama, Allah madaukin sarki zai ce farko abin da za a wa bayina hisabi da shine sallar su. Idan sallar ka ta yi kyau, komai ka daidai, sai a ce ka tafi aljanna. Idan ba ta yi kyau ba, Allah sai ce a duba a sallolin bawana, yana yin nafila? Sai a duba, eh wallahi yana yin rawatib, yana yin rakatayil fajri, yana yin sallar duha, yana yin qiyamul layl, yana yin kaza, yana yin kaza. Sai Allah ya ce to ku ɗauko wannan nafilar ku face inda ya sami gibi a farillarsa. A face nan, a face nan, nan ma a face, nan ma a face. Idan aka duba sallar nafila ta face ma farillar ta yi daidai daidai, sai a shiga aljanna. Nafila tana nan ko ba ta nan? Ba ta nan. Yanzu wannan gurbin da aka face laifi ne ko ba laifi ba? Laifi ne. Kaga kenan kai nafila tana maka aikin kankarar zunubai ne, ba tana maka aikin ƙari a sallah ba. To shi manzon Allah sallar shi ce kadai 10 over 10. Shi yasa manzon Allah yake cewa ɗayan ku zai yi sallah sai ya zama a cikin 10 ya samu 9. Manzon Allah ya ce wani ya samu 8. Sai manzon Allah ya ce 10 cikin 10 ba. Dan ba mai samun 10 cikin 10 sai shi karan kansa. Zai samu 9 cikin 10, 8 cikin 10. Manzon Allah ya ce akwai wanda ma zai sallah fa 0 over 10 zai samu. Eh fa 0 over 10. To irin wannan nafifin sai a ɗauko, sai a zo a yi faci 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 faci, a ɗan faffaci, a ɗan fafface. In kai sa'a aka gama faci facin ne sai a ce to ka tafi aljanna. Idan aka gagara, manzala hadisi timi ya ce idan aka duba ya zama ga farillar jagwal, nafilar da za a face babu, Allah sai shi kai shi wuta tukunna, waiting trial.
Eh fa, idan aka kai waiting trial, amin baba, la ilaha illallah. Idan kai kamar minti 10 na waiting trial a wuta, minti 10 na waiting trial daidai ke da kusan shekara 500 na duniya. Allah ya ce a saka 10 minutes. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. Yini ɗaya a wajen Allah shekara 1000 ne na duniya. Sai a ce a ji a ɗan saka ɗan waiting trial, ba jima za ka yi ba. Kafin a gama case ne kawai, ana jiran shaidu su ba da hujjoji a ciro ka. Kafin na ka gasu, wallahi sa manzo Allah shi da aka ciro mutum zai kuma ya daga san bakin gawayi, ba za a gane cewa mutum ba ne fa, ya riga ya gasu ya ƙone. Za a ɗebo su hakan nan ƴan ƙanana kaman gawayi, za a zo a watsa su a ma'ul hayat. Daga nan sai su tsiro misal baqin, yadda ka san kankana haka za su tsiro a bakin gaba. Daga nan sai a ce to tashi, akwai wasu ɗan filaye da suka yi ga can kwata-kwata a can can kuɗin managing. Amma kowane haka ma mutumin ƙarshe da zai shiga, manzo Allah ya ce gidan shi ya fi ninkin duniya sau 10. Eh, ban ba ne fa baba, kar ka kabbara. To ta har zaka so ka shiga wuta ka fita? A lokacin ai mun jima a cikin insha Allah. Eh fa, insha Allah lokacin baba mun jima a cikin ma ko baba? Insha Allah muna fatan baba ya zama kana cikin tawaga farko na shiga aljanna. Yau baba yana son aljanna fa. Ni ma ina so baba wallahi. Ni da kai ban san wa ya fi so fa. Ni da kai ya fi so. Sai an ji lahira a na fika. Yace ya fi ni. A shi akan aljanna din ba maganan wani ya wani ba. Eh, shi ba shi aljanna din kesin daban ne jalla ba. Ba gaskiya ba ne? Ita kesin aljanna din maganan wani ya wani so din sai an ji lahira za a gane. To Allah dai ba mu aljanna duka. Allah ya sa muna cikin tawagar da za a kama har lokaci ya ce mu shiga tare duka. Allah ka shigar da mu aljanna. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kadai yake yin nafila take tsaidawa a matsayin ta na nafila. Mu gane wannan. Sannan saboda darajar qiyamul layl, ƙarin falala ne da ƙarin daraja ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ko a halin bulaguro yake manzo Allah sai yayi ta. Yana halin tafiya Annabi sai yayi. Bai da lafiya, an rashin lafiyan bata tsananta ga manzo Allah ba sai yayi. Galibi ya saba sallatar raka'a 12, shine hadisin da muka karanta yanzu da yake cikin Shama'il ɗin nan. Sannan kuma Ibn Taymiya alaihi rahmatullah ya ciro wata mas'ala, ya ce mu riƙe wani abu. Ku riƙe wannan mas'alar. Idan ka saba yin wuturinka da daddare raka'a 9 ka saba yi misali, ko raka'a 5 ka saba yi, ko raka'a 7 ka saba yi, ko raka'a 3 ka saba yi, duk da manzala akwai hadisin da ya hana yin nafila abin nan wuce raka'a 3. Muka ce kana da dama kai ɗaya, kana da dama kai 5. Manzala ya ce idan ɗayan ku zai yi wuturi 3, to kada ya raba su, yayi biyu ya zauna ya tashi, idan za ta kamar sallar magariba, sai dai ka jira su uku a jere. To idan misali kai wuturin ka ɗaya, ka saba wuturin ka ɗaya kake yi, ko ka saba wuturin ka uku kake yi, ko ka saba wuturin ka biyar kake jera su ake yi, ko ka saba wuturin ka bakwai, mun ka ruwayar Abi Dawud nan ko? Malam zaka tuna mun ruwayar Abi Dawud da muka ce wuturin manzo Allah na ruwayar Abi Dawud da na kawo last 2 weeks? Ya wuturin bakwai yake? A ruwayar da na kawo daga Abi Dawud. Baka halitta ba last 2 weeks. Waye yake nan last 2 weeks? Malam kana nan? Ya baka nan? To waye yake nan? Kana nan ba? Ha? Suwana? Injin. Kana nan? Wayar Abi Dawud wutirin bakwai. Eh, mai guda uku da makawo hadisin ta Abi Dawud last 2 weeks. Wutirin bakwai. Eh, wutiri mai raka'a bakwai. Mun kawo wata wutiri mai raka'a bakwai wata daban. Ikon Allah. Yawwa, bismillah.
Idan ya raka biyu biyu biyu, idan ya zama shida.
Kama ɗan tinkiya tinki ne? To wai sai kiya musu na tinkiya ina ta daga hannu. Ta daga hannu. Aka ce zo ka zane su gaba ɗaya ajin. Ya zane su duka ajin. Aka to kai ka faɗa. Bayan ya gama zane aji ba sai ya ce tinkiyu. Na'am, bismillah.
Raka na ƙarshe na
Yau ya za ka yi su yawwa.
So idan ya tahiya ba zai sallama ba.
To ina ji kamar ka ce za ka yi biyu ka zauna biyu ka zauna ne.
Na shidan ne idan ba za ka yi sallama.
Yawwa, barakallahu fik. Za ka yi raka'a shida a jere, thank you very much. Sai ka zauna ka yi tahiyya na shida ba, ba za ka yi sallah ba sai ka miƙe.
Sai miƙe kai samu.
Yawwa, na tara fa. Na shi ma haka ne. Eh, Allah ya ƙara maka iyali ba ta kaɗai ko?
Ko ɗaya.
Mun gane?
To idan Ibn Taymiyyah ya ce yanzu idan kana yin wutirin ka raka'a 7, ko kana yin wutirin ka raka'a 9, ko kana yin wutirin ka raka'a 11, muna mu riƙe wannan abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya makara bacci ya fi ƙarfin idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai farka ba sai asuba, ko kuma ya tashi amma bacci ya dami idansa, idan ya ga bacci ya dami da shi kan koma ya kwanta. Haka na Aisha take cewa idza galabatu ainahu, idanuwan suka fi ƙarfin sa, ko kuma ya zama bai ma samu ya farka ba, kawai sai sallah asuba ya farka. Annabin ya tashi, kaga ya saba yin 11 ba, manzo Allah sai ya 12. Ibn Taymiyyah ya ce ka riƙe wannan 12n da kake ba wuturi sunan shi ba. An gane? Ba wuturi sunan shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi in shi wuturi lokacin ta yana karewa ne a kamun alfijir ya fito. Daga alfijir ya fito babu wata sallah mai sunan wuturi kwata-kwata. Shi yasa ma kake ganin inda wuturin annabi yake biya da raka'a nawa kamata biya da rana? 11. To amma sai yake biyan 12. Wanda yake tabbata maka ba wuturi kake biya ba, qiyamul lailin ka kake biya. Kinan tsayuwar daren kake biya ba wuturin ba. Inda wuturin kake biya sai a ce kayi 7 ko kayi 5 ko kayi 3 ko kayi 11 ko kayi 9. Kuma gane sanan? Na faɗi cewa a duk lokacin da kayi qiyamul layl, duk lokacin da kayi wuturi, kayi qiyamul layli. Qiyamul layl shine ka tsaya da daddare. An gane? Qumil layla illa qiyamul layl. Da haka wannan tsayuwar daren, ladan da zaka samu a wannan daren inda a ce ka tashi, idan bacci ya fi ƙarfinka, idan ka biya da rana, wannan daren ladan da za a baka ƙarfe 3 dare da ka saba tashi, ƙarfe 4 dare da ka saba tashi, wannan ladan za a baka da safan a lokacin da kai sallah a lokacin walaha. Mun gane sanin kuwa? Amma ba wutirin kake, ba ladan ita wutirin kake samu ba, tunda ba wutirin kake biya ba. Ka gane kuma malam wannan matsalar? Dan wani ka gane? Ka gane matsalar? Da kai ka gane matsalar? A eh, a wannan ne dan wannan na. Eh, ka gane matsalar ba? Yau wake ne yanzu duk wanda yake biyan sallar qiyamul layl ɗinsa da rana, qiyamul layl yake biya ba wutiri ba, saboda ita wutiri lokacin ya karewa ne daga fitowan alfijir. Haka Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin Majmu'ul Fatawa. A sannan Aisha radiyallahu anha ta rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana yi raka'a 11 ne. A wata riwaya ta ce na yin 13 ne. Abdullahi dan Abbas gashi marota a nan ya ce manzo Allah yana raka'a nawa? Yayi 12 ba? Ya a nan muka lissafa 12 ba? 12. Dan Abbas na? Eh, sita marat. Yayi raka'a 12 ba? Kenan mun samu hadisin Aisha mai raka'a 12. Mun samu hadisin Abdullahi dan Abbas mai raka'a 12. Akwai hadisin Huzaifa mai raka'a 12. Akwai hadisin Nana Aisha mai raka'a 13. Kuna ji na? Sai malamai suka ce su wannan 13 din wanda take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lam yazid fi Ramadan wala fi ghairihi, a cikin Ramadana ko a wajen Ramadan manzo Allah bai wuce raka'a 11 ko raka'a 13 ba. Wannan raka'a 13 malamai suka ce tana da wajihi guda biyu. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai fara nafilarsa, akwai nafilar raka'a biyu da yake na shimfiɗan fara qiyamul laili, su shimfiɗa ne. Shi yasa ma har yake cewa duk wanda zai yi qiyamul laili fariyar ka raka'ataini khafifataini, yayi nafila raka'a biyu marasa tsawo haka wanda za su zama kaman buɗe ƙofa ne na fara sallah doguwa din. Mun gane? Wasu sai suka ɗauki wannan biyun na farko, da suka ɗauki wannan biyun na fari sai suka haɗa da wannan 11 sai ba da nawa? Kwanan Abdullahi dan Abbas a gidan Annabi. A wannan riwayar kun ji ya magana raka'a wasu biyu ƙanana? Kun ji babu ba? Hadisin Huzaifa wanda manzo Allah ya karanta Baqara, Ali Imrana, Nisa'i, babu wani raka'a biyu ƙanana din, kun ji babu ba? Duk ruwa ta zo da wannan raka'a biyu kafifatain din, ruwa na Aisha radiyallahu anha ce. Ruwan na Aisha ce. Amma an samu ruwayar Huzaifa, an samu ruwayar dan Abbas, an samu ruwayar Maimuna, an samu ruwayar Ummu Salama, an samu ita na karan kanta na Aisha din. Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi raka'a biyu yayi sallama, biyu yayi sallama, biyu yayi sallama har sau shida. Irin wannan ruwayar Abdullahi dan Abbas din tace bayan ya gama wannan raka'a bibbi so shida din, Annabi bayan ya in ya gama, kaga yanzu yayi guda 12 kenan ba? Tace Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bayan liman Bayan an kira sallah manzo Allah zai yi wutiri, ya zama nawa? 13 ba? Tace to manzo Allah kuma akwai lokacin da yake yin tara, in yayi tara sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaga ya wutiri kenan raka'a tara ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan liman ya kira sallah sai ya ƙara raka'a biyu. Nawa kenan? 11 da raka'atai alfajr, dan sai an kira sallah yake suke su raka'atai alfajr. Kuma muna ganewa kuwa? Akwai lokacin da take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi raka'a 11. In ya raka'a yayi biyu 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 sau biyar sai ya kawo wutinsa guda ɗaya, ko kuma yakan yi raka'a takwas. In ya raka'a takwas sai ya raka'a biyar. 8 plus 5 nawa? 13 ba? Ga takwas ga biyar, 13 ba? Wannan uku na biyar na ƙarshen su ne me? Wutiri. Takwas na fari me? Qiyamul layl. Tace akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke raka'a bibbiyu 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 so biyar, ya zama 10 ba? Sai wutirinsa guda ɗaya. Tace summa izan azzal muazzin, idan mai kiran sallah ya kira sallah, fa yusalli raka'ataini khafifataini, sai raka'a guda biyu masassauta marasa tsawo. Tace fa zalika salasa ashar raka'atin, wani shi lissafin 13 din. Albani sai a cikin littafinsa Alhawi da kuma a kuma Alfatawa Albani sai ce in mun kula da hadisi na Aisha, abin cikin nawa shine galibi abin da yafi shahara a rayuwar manzon Allah, abin da yafi shahara qiyamul lailin annabi galibi raka'a 11 ne, shi yafi shahara. Raka'a 13 da take zuwa shine in ma ya zama da wancan biyu na farkon ne, ko kuma ya zama da raka'atayil fajr ne yake kuma 13 din. Ko mun gane? Ba zallan qiyamul lailin ba ne za a zuba wuta har 13 din. Ko ya zama da wancan biyu na farin, ko ya zama da biyu na ƙarshe. Muna gane matsalar? Shi yasa malamai suka ce idan mutum zai yi qiyamul lailin sa mai raka'a 13 ko da a Ramadana ne, to kamata ya zama biyun nan ma masa sauta ne, ko kuma za a haɗa da raka'atayil fajr ne su koma 13. Amma dai qiyamul lail zalla za ka yi da wutirin ka to 11 Annabi sallallahu alaihi wasallam wanne yafi shahara daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wani tsari kuma a rayuwarsa. Aisha radiyallahu anha take cewa ban taba gani ba tunda nake a rayuwata, tunda nake zaune a gidan ma'aiki zaman aure, manzo Allah ya dawo a sallar isha'i ba face in ya shigo gida sai yayi nafila raka'a huɗu. Idan ya raka'a huɗu ko kuma ya raka'a shida, daga nan sai ya karkata ya je ya kwanta a shimfiɗa. Kina manzo Allah baya kwanciya a shimfiɗa sai ya raka'a huɗu ko raka'a shida. Wannan su kuma ba sa cikin lissafin ƙiyamurin da yake tashi yayi. Su wayannan yana yin su ne na kwanciya. Mun gano sannan idan zai kwanta ne zai yi sallallahu alaihi wasallam, ko yayi huɗu ko yayi shida. Mun ji wannan? Akwai ruwayar Abdullahi dan Abbas wannan da makaranta, bai faɗa mana cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai kwanta yayi nafila raka'a huɗu nan ko raka'a shida nan, ko kun ji wannan riwayar? Babu. Amma riwayar shi ta kawo. Sai malamai suka ce to ya za mu tantance wayannan hadisan? Sai malamai suka ce idan ana maganar kes in cikin gidan Annabi, wanda ya fi kamata ya ba da bayani shine matarsa, ya dinga zan da shi kullum kullum. Idan ana magana akan kesin yaƙe-yaƙe da kesin zama a waje, maganar sahabi ta fi ƙarfi. Ko? Yawwa, maganar sahabi ta fi ƙarfi. Amma maganar kes ɗin cikin gida, to maganar mace ya fi ƙarfi. Suka ce zai iya yiwuwa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abbas, wala Allah annabin yayi dan Abbas bai kula ba. Zai iya faruwa ai. Gida duk da duhu lokacin. Wala Allah ko kuma a ranar manzon Allah bai yi ba. Tunda dama ai ba sallah bace ta farilla ai, sallah ce ta nafila. Zai yi manzon Allah bai yi ba. Wata ran yana yi, ita kuma ta ce inda ya shigo gidana bai taba shigowa gidana ba sai yayi, tunda yake bai taba shigowa gidana ba sai yayi. Wasu malamai suka ce to ai kesin Abdullahi dan Abbas ba gidan Aisha ba ne. A gidan waye? Maimuna ne. Zai iya yiwa a gidan Aisha, ita a gida tana ba da bayanin kes ɗin gidanta ne. Amma gidan Maimunan zai yiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya je gidan Maimunan baya yi. Wannan magana kuma tana da matsala, dan manzon Allah in da ya fara ibada yi wazabu alaiha baya bari. To ya za mu yi da wannan magana kuma? To sai malamai suka ce zai yi ranar da manzon Allah ya zo ya Abdullahi dan Abbas, mai yiwa wal Allah ya zo a gajiye ko kuma yayi shi dan Abbas ne bai gani ba. Sai mu bar fatara haka, muna gani kuwa? Wallahu a'lam. Annabi sallallahu alaihi wasallam Malamai suka ce yana da wasu nafilfilu da yake yi daban. Yana da wasu nafilu da yake yi daban. Yana da nafilar da yake yi ta idan yayi bako. In dai manzo Allah yayi bako, to sai ya nafila. In ya ga bako ya zo, albarkacin ka samu albarkan manzon Allah, sai manzon Allah ya ce to ka tashi mu nafila. Annabi na yin wannan. An gane? A rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Al-Azim al-Abadi a cikin Aunul Ma'bud sharhin Abi Dawud ya ce idan ka haɗa nafin da manzon Allah yake, ya ce akalla zaka samu a kowace rana manzon Allah yana sallah raka'a 40 ne. Kaga sa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuma haka ya rayu har ya koma ga Allah. Ka lissafa, akwai 17 na farilla, haka ne? 17 na farilla ko? Idan ka haɗa ga 17 na farilla, ga rawatib 12 da manzon Allah yake, nawa? 29. Haka ne ba? In ka haɗa da qiyamul layl 11, nawa? 40 cip cip. Wannan a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu ran da yake barin su. Ko da da daddare bai tashi ya ba, da rana sai ya biya bashi. Kullum manzon Allah sai ya wannan sallar. Kullum manzon Allah sai ya wannan sallar raka'a 40 ɗin nan. Kullum manzon Allah sai ya yi ta. To idan har manzon Allah yana yin wannan raka'a 40 din, wai me yake nema a wajen Allah? Me yake nema a wajen Allah? Idan Allah madaukin sarki ya maka ni'ima, wancan satukan na faɗa, gwargwadon ni'imar da Allah ya ma, gwargwadon girman godiya da Allah yake buƙata a wajenka ka masa. Allah iya girman ni'ima, malamai suka ce iya girman godiya. Idan Ubangiji ya baka, yana ƙara maka ni'ima, to kuma yana buƙatan godiyarka ta ƙara ƙaruwa ne, wajibi. Shi yasa lokacin da kafafuwan shi sun kumbura sun dum, aka ce ya manzo Allah, ba za ka sassauta, hadisan mun karanta su a baya. Sai ya ce afala akuna abdan shakura, shin bazan zanto bawa mai yin godiya ga Allah madaukin sarki ba? Bazan zanto bawa mai yin godiya ga Allah ba? Da ka dole in gode wa Allah saboda ya min ni'ima. Akwai ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallar qiyamul lailin sa, malamai suka ce raka'a ɗaya yayi. Haka su malamai suka ce raka'a ɗaya yayi. Gaba ɗaya sallar aya ɗaya ya karanta. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk. Ya Allah, idan zaka azabtar da su, ya Allah, bayinka ne. Manzo Allah ya dinga maimaita wannan ayar bai ankara ba, yana khushu'i, yana ganawa da Allah, yana haro ma'anan ayar, har kawai sai ji an ce as-salatu, Bilal ya zo na kiran shi, ya manzo Allah, alfijir ya fito. A babin sallar dare malamai suka ce kana da matakai. Dukkan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsakanin wanda kai dai yayi. A farkon rayuwar Annabi wannan salolin gaba ɗaya da ake cewa raka'a 13, raka'a 11, a tsaye manzon Allah yake su gaba ɗaya. A tsaye yake yi. Amma mu gane wani abu. Lokacin da ya ɗauki dogon karatu bai kai raka'a 13, 11 nan. Ruwayar da muka karanta ta manzon Allah yana karanta Baƙara, Nisa'i, Ali Imrana. Rawin da ya rawaito ruwayar ya ce a daren gaba ɗaya manzon Allah raka'a 4 yayi. Alfijir ya fito. Ba raka'a 11, 13 nan ba ne. Ta 13 zai yi a wannan daren? Ai ba zai yi ba. Yace raka'a 4 yayi. Galibi Annabi sallallahu alaihi wasallam dai sallarsa a tsaye yake sallarsa a farkon rayuwarsa, tunda aka bashi qiyamul layl a tsaye yake a rayuwarsa, a tsaye yake yi. Da ya fara tsufa ya fara kama shi, girma ya fara kama shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama idan ya tsaya zai fara sallar sai fara karatun a tsaye. Idan ya da yake na yin dogon karatu, idan kafafuwan shi sun gaji, Annabi sai samu waje sai ya zauna. Idan ya zauna sai ya rage gwargwadon bai wuce aya 100 ba. Aya 100 ya rage a ruku'u, sai ya tashi, sai ya aya 100 a tsaye, sai ya yi ruku'u, ya ɗago, ya sujada. Rawun yake cewa ruku'un, tsawon ruku'un ya kai tsawon tsayuwar. In ya ɗago shi ma tsayuwan bayan ɗagowa daga ruku ya kai tsawon tsayuwar. Shi ma ita ma sujada ta kai tsawon tsayuwar. Yace haka manzo Allah in ya ɗago kuma sai daga ɗagowa daga sujada ta biyu sai ya zauna. Zai yi dogon karatu a zaune, dogon karatu a zaune. In ya kusa bai wuce aya 100 ba sai ya tashi ya tsaya. Yace manzo Allah yayi wannan. Da haka idan kana so zaka yi wani ɓangaren a tsaye, wani ɓangaren a zaune, ya halatta. Shine mataki na biyu. An samu kuma Annabi yayi qiyamul layl sa gaba ɗaya ma a zaune. Duka sallar ya kabbarta ta a zaune, yayi karatunta dogo a zaune. Amma rawun ya ce tsawon karatun Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda yake tsawon karatu a tsayin nan, a zaune haka yake tsawon wannan karatun. Yace da yayi ruku'un ya tashi zai yi ruku'un, ya ce a zaune ruku'un, ya ce shi ma ruku'un tsawon sa ya kai tsawon tsayuwar karatun. A haka a yi ruku ba subhana rabbil azim ba, ya ce shi ma tsawon hakan da manzo Allah a hakan yayi ruku'u ne ba, tsawon manzo Allah haka in ya kai tsawon tsayuwar akalla ka ci minti 45 ko awa ɗaya duk ana ruku'u. Yace haka zai dago, yayi tasbihin dagowa, yayi sujjada, ya dago, yayi sujjada, ya dago, ya ci gaba da sallarsa. Wannan lokacin tsufa ya mai yawa, tsufa ya dan fara, shekarun sun dan ja, sannan kuma lokacin ya fara dan jinyar rashin lafiyarsa wanda ya koyi sanadiyarsa har ya koma zuwa ga Allah. To a lokacin ne ya zo manzo Allah bai iya wannan doguwar tsayuwa su sai ki irin wannan tsare-tsaren. Akwai rawin da ya ce, akwai sahabin da ya ce na taɓa zuwa na samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a zaune yana sallar qiyamul lailin sa. Yace da na zo, ya ce sai na gan shi yayi zama mutarabbi'i, zama tarabbu'an, zaman cin abinci, irin zaman da wannan bawan Allah yayi haka. Yace na ga yayi zaman cin abinci haka. Yace a haka na ga yana sallarsa daga farkon ta har ƙarshen ta, haka mun sallallahu alaihi wasallam yake rayuwarsa. Da haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam rayuwar shi ta gini akan qiyamul layl a matakin da yake da gatan da ya samu, amma a rayuwarsa haka yake irin wannan don ya samu kusanci zuwa ga Allah. Hadisi na gaba. Oh, ɗauki sallah. Akwai tambayoyi? To Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.